Yawwa, amma ba mutum ne wanda yake mai wato sika ba kamar yadda Imam Malikun ya zata. An gane ko? Yawwa, an samu wani Ibrahim dan Abi Yahaya wanda Shafi'i ya ruwaya a gurinsa, amma da'ifi ne bittifaqi. Amma me yasa akwai ƙwarin hadda? An gane ko? To wannan yasa Imam Shafi sai ya yarda da shi. To ala ayi halin, wannan zance da malamai na hadisi suka yi, a Shehu Ibrahim Inyas Allah ya yarda shi, yana da littafi wanda yayi na wato akan kabal da su nan ko ya sunansa ma? Dauke a zargi ko? Ibn Taymiyyah ya da littafi mai irin wannan ko? Raf'ul Malam, yawwa, an fahimta ko? Raf'ul Malam amman qababa wa wato amman qababa wa rafa'a iqtida'an bi sayyidil anam. Wannan littafin Shehu Ibrahim Inyas ne. A cikin sa sai kawo hadisin nan na qabdu a ciki wanda Bukhari ya rawaito. Amma ruwayar ta waye? Ai wanda Maliku ya rawaito. Ruwayar nan ta waye? Ta Abdul Karim dan Abdul Makhariq al-Basri. Kaga nan wajen masu suka sai ta hadisi na ma mutum hadisin ma yana da rauni saboda kaza saboda kaza saboda kaza ko? To abin da Shehu Ibrahim yake faɗa ya ce a Imam Suyuti da wasu malamai sun faɗa cewar duk mutumin da Bukhari ya rawaito hadisi a gurinsa, Muslim ya rawaito hadisi a gurinsa, to wannan faqad qafazal qandara, ya ƙetare kadarku. Saboda haka hadisin sa karɓe ne. Amma ko da wasu sun yi magana kan cewa bai inganta ba, to da Bukhari da Muslim da Malikun sun ruwaita a gurinsa ta hanyar da wato ba ta hanyar raunin ba, ta hanyar ingancin. Domin dama ai akan samu mai rauni ya faɗo abu ingantacciyar magana, kuma akan samu wanda yake mai ingantacciyar ruwaya ya faɗa abin da yake ba zai karɓu ba. Ina fatan gane. To wannan ala ayi halin dai a Abul Mukhari al-Basri ba wai shi kadai rawaito wannan hadisin ba, an samu wasu masarautu hadisin daga wajen Imam a wajen shi a Sa'id dan Jubair da sauransu. To wannan Al-Karim dan Al-Mukhariq al-Basri ya rasu a shekara ta 127. An Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair. Sa'id dan Jubair shine dai mutumin nan da Hajjaj dan Yusuf Sakafi ya kashe a shekara ta 95. Anna Abdullahi ibn Abbas, shi Abdullahi ibn Abbas dama ɗaliban Abdullahi ibn Abbas ne. To shi Abdullahi ibn Abbas ya rasu a shekara ta nawa ne? 73. A raƙada shi Abdullahi ibn Abbas ya dan kwanta ya rintsa, sun mastai kaza, sannan sai farka. Fa qala li khadimihi, sai ga wa hadiminsa. Ana ji? Me ya ce masa? Sai ki cewa da shi, unzur ma sana'an nasu. Ya ka ga ya ake ciki ne yanzu, me yake faruwa a wannan lokacin? Babu agogo. Mu yanzu mu ne muna farka, me zan fara kalla? Sai mu kalla agogo. Karfe ne yanzu ko? Yawa, amma su a wancan lokacin kawai suna la'akari ne da bullowa alfijar da kuma shigowar dare. Shikenan kawai. Wawa yawma idhin qad zahaba basaruhu. A lokacin shi Abdullahi bin Abbas gidansa ya tafi, baya gani. Fa zahaba al-khadim, sai wannan hadimin na sayyidina Anas Abdullahi bin Abbas ya tafi, sun marja ya dawo, fa qala sai qadin sarafan nasu min subi. Sai mutane sun yi da sallah subahi. Qadin sarafan nasu min subi. Mutane sun yi da sallah subahi. Fa qama Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya tashi fa autar sai ya wuce. An gane? Sun masallar subha, sannan ya sallata subahi. Akwai wanda ya gane mallan shari'a cikin wannan hadisi? Mallan shari'a cikin sa. Gashi dai lokaci yayi har fa an yi sallah asuba an tafi. Ko? Qadin sarafan nasu min as-subhi. An yi sallah asuba, amma Abdullahi bin Abbas sai da ya rama wutirin sa. Tunda bai yi ba, sannan ya sallah asuba. An gane bancan ko? To, wa da sani an malikin ya tani ga imami annabi balaga labari ya isa masa annabi Abdullahi ibn Abbas, cewa Abdullahi ibn Abbas wa Ubadat bin Samiti. To Abdullahi bin Abbas shine mai shekara ta 68 ya rasu ko? Ba 73 ba, 73 shekara Abdullahi bin Umar ce ko? To cewa Abdullahi bin Abbas wa Ubadat bin Samit da Ubaratu dan Samit. An gane? Wanda ya rasu shekara ta 45. An san Ubaratu dan Samit ko? Mun faɗi tarihin sautan ne wanda yake la ya khafu billahi law mata la'ibin. Duk abin da ya kama ba zai baya jin tsoron komai inda akan haƙƙin harka gaskiya ce. Wal Qasim bin Muhammad da Al-Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq wanda ya rasu shekara ta 108. Wa Abdullahi bin Amr bin Rabi'a da Abdullahi dan Amir dan Rabi'a wanda ya rasu shekara 85. Dukkan wayannan da aka faɗa ga sahabbai guda biyu, ga tabi'ai guda biyu. Abdullahi bin Abbas da Ubaratu sahabbai, Qasim bin Muhammad da Abdullahi bin Amir bin Rabi'a tabi'ai. Kada autaru ba'd al-fajr, duk sun yuturi bayan abin ya kito. Ashe ana yi kenan. An gane? Wa da sani an malikin.
Ya tan ni ga imami an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa wanda ya rasu shekara 145 ko? An abi, daga babansa. Waye babansa? Urwatu bin Zubair, ya rasu a shekara ta 94, shine sanatul fuqaha ko? Anna Abdullahi ibn Mas'ud, cewa Abdullahi dan Mas'udin kala ya ce ma ubali law uqimar salatu subhi wa ana utiru, ni bana damuwa da za ce an tara sallah asuba ko da ina wuturi sai na yi wuturi na. Ma'ana wannan yana ƙara nuna mana girman wuturi. Su a nan Hanafawa, idan ba manta ba karatun mu na baya mun yi magana su a gurin su wuturi wajibi ne, haka ne ko? To daga cikin dalilan suka ce to ga ma Abdullahi bin Abbas Mas'udin yana cewa bana damuwa ko an tada sallah asuba ina wuturi sai na ƙara wuturi na. To wannan zai iya zama shi madali a gurin su, amma dai ala ayi halin mun san cewa wuturi baya daga cikin sallar farilla, saboda me? Saboda hadisai da yawa da suka tabbatar da haka. Ko tsaya muka kan hadisan nan, hadisin nan na wato ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, an gane ko? Ya sunan wanda aka yi wa shahada a cikin Jamal, ba Zubair bin Awwam ba, ɗayan, Talha dan Ubaidillah. Hadisin Talha dan Ubaidillah, ana ji ko? Ai kaga Talha dan Ubaidillah ya kawo hadisi gashi nan cikin Sahih Bukhari da Muwatta Malik, cewar wani mutum ya zo gurin manzon Allah ko yusma'u dawiya sauti, ana jin wato rurin sautinsa. Ina tambayar manzon Allah, Allah ne ya aiko ka? Yace eh. Yace to ya Rasulullahi, tsakaninka da Allah, Allah ne ma umarnin min salloli guda biyar? Yace ƙwarai. Yace to ya Rasulullahi, hal alayya gairuha? Na ƙara akwai wani wajibi a kaina bayan wannan sallah biyar din? Sai annabi ce masa la, illa an tadawwa, sai dai in tadawwi zaka. Kaga wannan hadisin aya tabbatar mana da cewa sallah biyar ce kadai ko? Yawwa, sallolin da su zo a baya wannan tadawwi ce kawai, kamar ita wucerin da ake magana kanta. To Abdullahi dan Mas'ud ya rasu shekara ta 32 da hijiran manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud mun fara tarihi a can baya ko? Sahabban manzon Allah ne, ya daga cikin wayanda suka sabiqin al-awwalin, daga farko farkon wanda suka musulunta. An gane? Kila ma a wata ruwaya ce shine ma na uku a musulunci baki ɗaya. An gane? Abdullahi dan Mas'ud yana da fada'il da yawan gaske. Malamai suna cewa idan ka ɗauke fuqaha'ul, a wato ka ɗauke guda hudun nan, a sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, to ba faqihi a cikin sahabbai irin Abdullahi ibn Mas'ud. To amma Abdullahi kuma yana da abubuwa da yawa ko? Ga yana da zantuka masu daɗi mala. Wai wata rana yana zaune a gida shi da matarsa, ana ji ko? Ya tashi cikin dare, tashi mai sallah, irin sallah dare da ake so a dinga yi. Da ya tashe ta sai ta ce masa, a Abdullahi, ai akwai sauran lokaci, alaika lilun dawil, akwai sauran, kwanta da Allah, kaka damu kanka. Sai ida gano shi, Allahumma huma isnani wa ana wahidun fa inni alaihima. Yace Allah su biyu ne, ni kuma ni kadai ne. Wai su biyun wana da matar da shedan. An gane ko? Eh, yau naka Allah su biyu ne, ni kuma ni kadai ne, Allah ka taimake na kansu. To wannan kaga yana daga cikin irin abubuwan da ake buƙatar ya zama ana tahridin ahli akan sa. Allah ka taimake mu akai. Allah ka tashi gaban mu mu dinga ibadu yadda ya kamata, a tashi cikin dare a ta ibada, haka ake so. Kuma wannan ba sai lokacin da buƙata ta kama ka ba. Mu za ka ga da mun yanzu ka ana ta tsayuwar daren nan sai abin da hali yayi. To amma roƙon Allah, Allah ya tashi ka faɗan mu dinga aiki yadda ya kamata. Wa hadathani an Malikin, ya san ne ga Imam an Yahya ibn Sa'id, daga ya dan Sa'id, shekara ɗari nawa su Yahya ibn Sa'id al-Ansari 146 ne ko? Annahu qala, na'am, da uku, yawa 143. Annahu qala, cewa shi ya ce kana Ubadatu bin Samit, Ubadatu dan Samit ya kasance ummu qauma, yana wa mutane limanci. Fa kharaja yawman ila subhi, ran nan sai ya fito sallah asubahi. To ya aka yi? Fa aqama al mu'azzin salatu subhi, kawai sai mai kiran sallah sai tada iqama. Ana ji ko? Wai tsakanin liman, ana ji, da kuma mai kiran sallah, wa ifi mallakar iqama ne? Waye mai mallakar iqama? Eh, liman ne yake mallakar iqama. Ma'ana shi zai ce ai, shi zai ce ka ai. Yana da dama idan ka fara yin iqama ya tashi ka ce a dakata, wannan ya tashi. An gane ko? Yau yana da dama da zai ce to ya hana. To a nan wajen Ubatu sami sai amfani da damarsa. An fahimta? Fa kharaja yawman ila fa aqama al-mu'azzin salatu subhi fa askatahu Ubaratu. Ubaratu ce kai shiru, ya hana shi iqama tukunna hatta autara, har sai da ya wutiri, sun masalla bihi musuba, sannan sallah asuba yasu. Anan wajen jama'a, A kaga Ubartu yayi amfani da damar da Allah ya bashi. Ishiru. Wannan maganin yan kankan ba ne, akwai mutanen mu da yawa. Sai ga an shiga masallaci, bako ne kai, kai ba san ya tsara masallacin ba, kawai kana zuwa suke nan, Allahu akbar, wai saka. Akar maka Allah ka bari sai an ce ma yi iqama sannan kai. Liman yana da damar da zai ce, malam yi shiru, ba mu saka ba. Allah ya ji kan malamin nan namu na dirmin ina nan kusa da Mandawar ko? Malam Sani, yawwa, ka san ba wasa. Ba za ka so kai masa irin wannan abin ya mashi ba. Eh, ba za ka masa wannan abin ya mashi ruwa. Ko sahu ka sai an tsaya an gyara sahu cek. Kwarai da gaske, ai sai ya bibi abin sa, iqaman mako? Na'am. Masha Allah. To duk wannan kaga irin yadda manyan namu na magabatan suke kenan. Sai na Umar ma Allah ya kare daga aka ce ana aka rawaito daga gurin sa. Saboda haka jama'a lalle mu dinga tsayawa mu je kuma mu daina kankan ba. Ba a saka abu ba to ka bari. An fahimta ko? Komai cikin tsari ake yin sa. Wata rana har ɗansa ma shi wannan ɗan nasa ma da ya gaje shi wata rana na taɓa ji, eh, wata rana shi ma da kansa na je ne sallah a bayansa sai na ji wani ya yi ikama sai ce masa malam da Allah ka yi haƙuri baka iya ba, kai wani yi mana yi mana illa kawai dai haka zai zama kamar ba wato a sami dai ta hanya mai kyau wajen koyawar, ko ba haka ba? Idan aka ce masa dakata saurara ka je da ake ikama, yawwa, ko kuma ga wanda yake mana ikama shi zai kai ka ga mata haka, eh to kai kuma yi mana, kai ka saurara ka ji, kowa ya saurara ya je da ake ikama, kuma sai a ɗauka daga wannan ga yadda ake yin ikama. To haka ake so a dinga yi. Allah ya sa mu dace. To wa hadathani an Malikin an sani ga imami ana Abdurrahman ibn Qasim daga Abdurrahman dan Qasim. Abdurrahman dan Qasim ɗin nan dan Muhammad dan Abubakar Siddiq ko jikan sayyidina Abubakar ne. An fahimta, kuma malamin Imam Malik ne. Annahu qala 126 rasu. Cewa shi ya ce samitu Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a, na ji Abdullahi dan Amir dan Rabi'a ya kulu yana cewa inni la utiru wa ana asma'u iqamata. Ni ina yin wuturi a lokacin da nake jin ana iqama, kawai sai ne wuturi na. Aw ba'da al-fajr, ko kuma ina yin wuturi bayan al-fajr, ma'ana al-fajr ya ke to sai ne wuturi na. Ya shukku Abdurrahman ayya zalika qala. Abdurrahman dan Qasim yana kokonton wanne ne annabi ya faɗa, wanne ne shi a wato Abdullahi dan Amir dan Rabi'ata ya faɗa. Anan wannan jawabi yana ƙara nuna mana girman malaman hadisi da yadda suke yin takatsantsan a wajen ruwaya hadisi. An fahimta ko? Tare da cewa idan ya ce wa ana asma'ul iqamata aw ba'da al-fajr, duka ma'anar da ake buƙata ta fito, amma duk da haka dan kada ya jingina wa wanda ya faɗa abin da bai faɗa ba, to sai ki faɗa cewa ya shuka Abdurrahman ayi zalika qala. To a wa hadathani an Malikin yan ni ga imami. An gane? To muna ta karatu ban faɗi akwai ɗan fiƙon da ya kamata mu kawo a nan wajen. An gane? Wato mun yi magana akan alwitr ba'da al-fajr ko? Wutri bayan al-fajr ya keto. Dama akan sun muke magana. To jama'a, shi wutri ana rama shi, haka ne ko? Eh? Wutri ana rama shi. Ma'ana yanzu wanda ya zo ya fara sallah shi kaɗai ta asuba, kuma lokaci akwai yalwa, sai ya zamanto ana ji, sai ya zamanto har yanzu akwai yalwan lokaci, to ya dakata da sallar ta asubahi ya fara yin wutarin nasa sannan ya sallar asubahi. Amma da a ce lokaci ya riga ya tafi, an gane ko? To haka za ka haƙura wuturi kuma ya riga ya wuce. An gane maganar? Yawwa, lokaci ya riga ya ƙure, a rana ta kusa ma fitowa, ka gane ko? Yawwa, bai wuce ma raka ɗaya ba rana ta fito. A'a, ai kuma ba ta wuce ake wa wannan lokacin. Ta farilla ake yi. Sai ka sallaka za su bayi shikenan a wannan lokacin magana ta wuce. Illa kawai akwai wani kauli na Abu Hanifa cewar ko da bayan an yi sallar asubahi ne za a rama wuturi, amma wannan kauli ne shazi. An fahimta ko? Kuma wannan kauli shazi akwai babban malamin nan Abdurrahman dan Qasim namu na mazhaban Malikiya, shi kuma ya riko da shi. An gane ko? To wannan yasa rikon da yayi da shi wannan kauli shi Abdurrahman dan Qasim, akwai waƙar nan da Imam Tata'i yayi, akwai wasu gurare da ake kiran su masajinul imami, masajinul Imam, ma'ana kurkukun liman. Akwai guraren da Idan matsala ta same ka a cikin sallah, gurare ne guda biyar. Idan matsala ta same ka a cikin sallah, ana ji ko? To yanzu ba za ka yi sallama daga sallah ba har sai an ƙare wannan sallar tare da liman. Ana ƙarewa sai ka tashi, an gane, sai ka rama wannan sallah. Amma wannan lokacin ba za ka ce assalamu alaikum ba. In kai sallama to kuma ka saba ka'ida ta addinin musulunci. To zuwa ya kiran su masajin Imam. An gane ko? Yawwa. Mai risala ya cewa man zakara salatan fi salatin badalat hazihi alaihi. Idan mutum yana cikin sallah la'asar sai tana ai bai azhar ba. To yanzu wannan sallah ta ɓaci, amma yanzu ya za a yi? Dama yana bayan liman. An gane? Gashi ɓatacciya ce, ya ji a jikinsa ɓatacciya ce, amma ba dama ya ce assalamu alaikum. Ya zai yi? Tilan ne ya ƙarasa wannan sallah tare da liman. Sannan ya assalamu alaikum ya sallama, sannan sai ya sake dawowa i sallar azhar, sannan ya sake la'asar. Ina fatan gani. Shine abin da Imam Tata'i al-Maliki ya waƙi yana cewa idza zakara al-ma'mumu fardan bi fardihi aw al-witra aw yadhhak fala yaqta'u al-amal. Sai kata kabirihi inda ruku'i wa tarkihi lahu inda ihramin an al-ilmi khudh wasal. Sai ce yutammimuha bil kulli khalfa imamihi wa ya'ti biha min ghairi witrin wala kasal. An gane? To a nan tunda mun kasa za mu faɗe su, amma a juhuri ya ƙara ya ce wazidna fihan amdan kazali jahalatin wadda shaykhu fi asalin nawadir qad naqal. Ma'ana yanzu mun bar ya ci go kana sallah azhar sai ka manta, ai kana sallar asar sai ka tana ashe baka yi azhar ba, ɗaya kenan ko? To sai dariya. Ina masu tashi ma wa'annan? Ana ji ko? Idan mutum yana sallah sai yi dariya, sallah ko ta ɓaci ko tana nan? Ta ɓaci ko? To yanzu ya za a yi kenan? Eh? Idan yana bayan liman, a ji da kyau, wannan yana da hukunce-hukunce guda uku a jere, a kiyaye su da kyau. Idan mutum yana sallah, idan ko da shi liman ne ba, ko liman ne shi, yana cikin sallah sai dariya. Dariyar fa da ake magana ba fa murmushi ba, dariya ƙaha-ƙaha. Idan mutum yi dariya a wannan lokacin, to yanzu abin da ake magana, abin da ake da aka akwai hukunci guda biyu a kansa. Hukuncin farko, in ya ga zai iya kame dariyar, bayan ya yi ha ɗinsa, ya yi dariyar sosai, to sallah ta ɓaci. Ya za a yanzu? Dariyar ta ƙare, ka tsaya akan dariyar, eh, to dawo ka shiga cikin sahu, a samu wani yayi halifanci ci gaba sallah, domin kai sallar ka ta ɓaci. An gane? Idan kuma a dariyar nan fa ta riƙe shi da ya tuna abin sai cikin sai kulle sai dariya, to yanzu kawai an sallame shi fitar daga masallaci su sauka lafiya, domin ai zai cuci wasu daga cikin mamu yanzu, ko ba haka ba? Ya fita kawai. Amma idan ya zama to ya iya riƙewa, to ya dawo ya shiga cikin sahu, a samu wani ya zo ilimanci. Shi ma wannan mandubi ne ko? Na duba istikhlafu. Sai ya zo ilimanci. Idan ya zo ilimanci, shi yanzu ina cikin kurkun wannan limamu. Sai an iya da sallah kaf, sannan ya tashi ya sake wata sallah a wajen Malikawa, amma a wajen Hanafa ba har alola masa ya sake. Mun samu nawa kenan yanzu? Eh? Mun samu biyu ko? To sai na uku shine kata kabirihi inda ruku'i wa tarkihi lahu inda ihrami. Idan ka zo ka sallah, ka samu liman ya ruku'u, kabbara nawa ake nema a gurinka? Kabbara farko ta harama ko? Kabbara ta biyu kuma ta ruku'u. To da ka zo kawai sai kai kabbara ruku'u kawai ba ruwanka da ta harama. Baka tashi tuna ba sai da aka tashi raka'a ta biyu ko raka'a ƙarshe. Sai ka tuna, a ai bai kabbara harama ba. To yanzu aka gaba da malam sallah ka ta ɓaci. Da ya za a yanzu haka za ka ci gaba da sallah sai an idar. In aka idar sannan ka zo ka sake tashi ka sake sallah, an gane ko? Sabuwa. Nawa kenan yanzu muka samu? To sai na ƙarshe shine nafihan amda, shine ƙaran da Imam al-Ajhuri yayi. Kaza wazid nafihan amran kaza li jahalatin. Mutumin da ya zo yana cikin yin sallah shi ga dan binni, an fahimta ko? Wai ya zo gurin sai ga ashe inda zai sa goshinsa kura ta yi yawa a gurin, ko ba gane ba? Kawai sai haka sai ya bushe gurin, to ka bushe sallaka. Allah ga mana. An fahimta ko? Yawwa.
Dama ai mun sani a cikin hadisi ya ce fawahidatan auda. In ya zama dole sai ka goge, to goge sau ɗaya ko ka bari ma kawai. Saboda shi wannan abin da kai sujada kansa, ai zai ma shi da ran alkiyama kai sallah. An gane ko? Yau so abin da ya dace ma kenan. So haka idan aka samu ba haka ba, to a lokacin sai kawai ka bushe, to ka bushe sallarka. Tunda ka bushe sallarka yanzu ya za a yi? Sai aka ce to haka zaka bi limamin a haka, ka shiga cikin kurkukun liman. Yanzu nawa muka samu? Hudu ko? To a nan nake son mu gane. Domin a wato wani abu da aka faɗa a cikin baitocin nan da malam Tata'i ya faɗa. An gane? Sai ya zama ni kaina ya shiga mun duhu da jimawa, sai da na tambaya tukunna sannan na samu amsarsa. An fahimta? Wato menene shi? Sai aka ce ko wuturi ma idan wato in kana wuturi, ai ka manta da wuturi, baka yi ba sai kai sallah asuba, kana cikin sallah asuba tare da liman, sai ka tuna ai ban yi wuturin sallar wuturin jiya ba. Aka ce to shi ma zaka bi wannan sallar a haka ta asubahi a karasa, an gane ko? Idan an karasa sai ka tashi kai wuturin sannan kai sallar asubahi. To wannan magana ta ƙarshe magana ce mai rauni, duk da cewa magana ce tawa ta Abdurrahman dan Qasim, amma ta saba da magana Imam Malik. A nan ne aka samu saɓani tsakanin dan Qasim da Imam Malik. An gane? Kuma na ga akwai wani bawan Allah da ya rubutu na musamman, ina ga aiki ne na doctora da ya akan masail da Imam Malik ya saba da wato da Imam da Abdurrahman dan Qasim. To amma sai Allah bai sa ya kawo wannan matsala na bibiye shi dan ko wannan matsala ciki to bai kata. An fahimta ko? Amma babu shakka wannan an kai saɓani domin waccan matafiya ce ta Abu Hanifa, amma mazhaban Maliku babu wannan a ciki. Lokacin da ka shiga sallah asubahi ka tuna baka yi wuturi ba, to shikenan Allah ya ba da ladan niyya. Ko ba gane ba? Idan Allah ya kai mu daren yau kai, amma na jiya ya riga ya wuce. Ai an gane ko? Saboda haka a nan wannan za mu gane matsalolin nan guda huɗu ne kawai, ba guda biyar ba. Yawwa, na farko tuna farilla a cikin farilla, na biyu manta da kabar harama, na uku a wato dariya ko, na huɗu kuma me busa a cikin sallah. Wayannan abubuwan suna ɓata sallah baki, suna ɓata sallah, amma kana cikin kurkun liman. To sai abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa, wannan magana da ake ta magana ta cewar wutiri, wato yin wutiri bayan alfijir ya keto. An gane? Hadasani malikun ana Abdurrahman bin Qasim annahu cewa shi tabi'a bahu ya ji babansa a Alqasim bin Muhammad ya koya cewa inni la utu ba ina yin wutiri na bayan alfijir ya keto. Qala maliku, sai maliku ya ce ga maganar nan. Wa inna ma yutiru ba'da al-fajr man nama 'an al-wutri. Wanda kaga zai yi bacci gabarin wutiri to shine fa yake yin wutiri bayan alfijir ya keto. An gane ko? Sai ce wala yan bagili ahadan, bai kamata ga mutum ɗaya an ya ta'ammada zalika ya dinga ganganta haka ba. Mutum kirkiri ya kwanta bacci bai yi wuturinsa da wuri ba. Ka san dawa ka sane kai irin mu ko ba gane ba, to yi wuturinka. Domin wannan shine abin da sayyidina Abu Huraira yake cewa ausani khalili rasulullahi, badadi na manzo Allah ya mun wasiya kan abubuwa daga ciki sai ce wa an la anama qabla an wutura, kada ne bacci sai na yi wuturi. An gane ko? Yawwa, saboda haka mutum ya ƙoƙari ya wuturinsa kafin ya kwanta bacci. Yawwa, saboda haka layan bagiri adan an yi ta'ammar zalika hatta ya ba a wutrahu ba'da al-fajr. Kada mutum idan ganganta haka har sai ya sanya wuturinsa ya zama to bayan al-fajr. To a nan wajen akwai wata magana da nake so a gane. Ɗazu da muka kawo maganar Ubatu an Samit ko? Yawwa. Ya askata hugo ya sa wani yayi shiru mai fara ikama. Yace ya dakata tukunna har sai an yi. To wannan dama mai lauri ya kawo wannan maganar. Inda ke cewa wani diba qadu halahu. An gane ko? Lifazzim lam utammun wa fil imami riwayatani. An so qaduha yanke sallar asuba lahu dan yin wutiri. Haka dai wato kamar karkata ne zuwa ga maganar dan Kasim ko? Shi dan Kasim ya wajabta, amma nan mai lawali ya ce nudiba an so. Amma gawa sai ce lifazzin ga mai sallah shi kadai. La mutammun ba wanda yake koyi ba, Ai wanda yake koyi dazu shi dan kasan abin da yake nunawa wajibi ne mai koyi ya yanke sallan nan ko kuma wato sallar ta ɓaci daga baya zo ya rama ko? To wannan magana ita mai laule doki. Sai ce wa fil imami ruwayatan, amma a wajen liman akwai saɓani, akwai ruwayoyi guda biyu. Liman ya dakatar ya yanke ko kuma ya yanke ba, ruwaya ce guda biyu. To a nan da Maliku ya ce wala yan bagili adam an yi tamar zalaka ta ya za wuce ruwa da fajr. Misali ana samu ka farka daga bacci, an gane? Dab da lokacin da abin da irge maka rana ta fito bai wuce raka'a bakwai ba, ko? To in ya kai raka'a bakwai ta shi kenan, in ka tashi sai kai shafa'inka, kai wuturinka, shafa'i raka'a biyu ko? Da wuturi uku kenan ko? Sannan raka'a ta fajiri biyar kenan ko? Sannan asuba nawa kenan? Shi kenan. Idan kuma ka farka sai zamanto kawai iya biyar irage, bai wuce a raka'a biyar ba rana ta fito, ya za a yi? Sai kai shafa'inka, sai kai wuturinka, an gane? Sai kai sallah asuba. Ita alfijir din ka rama da daddare, ai ka dama bayan rana ta fito. Tunda dama ita wannan ana rama ko? Mun karanta, za mu karanta kuma nan gaba, nan gaba kaɗan. To idan kuma ya zama to raka huɗu ne ba, ya rage, ya za a yi? A'a, raka huɗu ne, ana ji ko? Sai a yi shafa'i, a yi wutiri. Yanzu raka nawa muka samu? Sauran raka nawa? Sauran raka ɗaya, ai huɗu muka ce yanzu. Sauran raka ɗaya, to shikenan sai ka zo ka samu raka ɗaya ta asubahi, dama man adraka raka can qabla an ko? Fa qala adraka salata. Saboda shikenan ka samu wannan raka, sai kai wannan raka ɗayan, ɗaya kuma ka yi ta samu gaba, ta zama qaba'i ce ba, ai ta zama ada'i ce ba qaba'i ba. An gane? To amma idan raka uku ne kuma yanzu za a yi? Gaba ɗaya yau raka uku ba. Sai a yi wuturi kaɗai za ka yi, sai ka sallah asuba. Sai ka bari da kafin fijirin ka rama ta idan rana ta fito kafin zawali. To idan kuma raka biyu ne ya rage. Eh? Sai a yi asuba ko? Eh, iya asuba kawai za ka yi. To da ba wata magana kai. Ana maganar lokaci ya kure, ba lokacin sallah ne na farilla, saboda ka wayancan dukan su nafila ne sai ka kura su baki ɗaya, in so daga baya bayan rana ta daga sai ka zo ka yi yarka ta fijiri. Wannan shine abin da Bashar yake faɗa, yake cewa wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u. Wannan magana da kuka faɗa yanzu. Yace wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u wal witra wal fajra wa subhan yatba'u. An gane ko? Wal khamsu wal arba'i fashfa'utri. An gane ka fi salasi wutir wa fajran akhir. Wa lisnatayn bida bi subhin waqdi ila zawal al fajr misl al fard. Wannan shine jawaban da muka yi yanzu na cewa idan bakwai ne ga yadda zaka, in biyar ne ga yadda zaka, in huɗu ne, in kuma uku ne, in biyu ne, duk ga yadda zaka. To Allah ya samu dace. Alhamdulillah, sai mu tsaya ko. Na'am. Na'am. Eh. Eh, ai larura ce ta kama akan kalla. Ai da ba daruratu ko? Yawa larura ce ta kama akai wannan. Amma in ba dan haka ba, adnal witr shine salatu. Yawa, saboda me? Saboda manzala sun ya faɗa a cikin hadisin baya ko cewa tutiru lahu ma qad salla. An gane wannan raka'a ɗayan tutiru lahu ma qad salla. Maliku ya dinga magana ya ce to idan mutum bai wata raka'o'i ba kafin ya wannan wutirin raka'a ɗaya, to ayyu shay'in yutiru lahu. An gane ko? Saboda in larura ta kama sai a yi, kamar da aka ce an rawaito daga sayyidina Muawiya ya yi raka'a ɗaya, an rawaito sayyidina Abi Waqas ya yi raka'a ɗaya, duka mun karanta a cikin wannan. Allah ya samu dace. Na'am. Eh. Na'am. Bayan rana? Eh, ai mu mazhabin mu ta Maliku ba a ramawa. Ka gane ko? Yawwa, mu mazhabin ta Maliku ba a rama wuturi in dai ba a mazhabin dan Kasim ba wanda zan ce ne wanda yake mai rauni mun faɗa yanzu. Sai mazhabar Shafi, a mazhabar Abu Hanifa, su a gurin sun da wajibi ne dole a rama. An fahimta? To kuma har ila yau su masu rama wuturi a mazhabin masu rama wuturi ba a rama shi ƙwaya ɗaya. Sai dai ka rama shi kai nafila raka'a biyu shine wuturin ka kai ramo wuturin jiya da baka yi ba. Ina fatan gani. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. Eh. In a ɓangaren dariya? Idan mamu yayi dariya, to ai ba zancen wani dawowa baya.
Zai duba ya ga in dariyar nan tasa za ta iya tsayawa. Shi amma mu ake magana. In dariyar sa ta iya tsayawa, to sai ya tsaya, ya san sallar sabatacciya ce, ijira a idan da sallama sannan ya tashi sake sallah. In ko ya san cewa dariyar nan tasa ta ki tsayawa, to yanzu an sallame shi ya fita, saboda zai iya cutar da wasu isa su dariya, ka gane ai, ba lokaci wato ba ta musu sallah. To saboda shi ma wannan shine hukuncin sa. Allah ya samu dace. Na'am. Eh, a shikenan kawai. Eh, idan mutum ya tashi da daddare bayan ya gama wuturi, tunda an ce shi wuturi saboda hadisin manzo da yake cewa ijalu akhir salatukum min al-layl witran, kusan yin sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. To ba a so a sake wata sallar bayan wuturin, amma in mutum ya tashi ya yi nafulfuli da dare, to ba sai ya maimaita wuturi ba, saboda la witrani fi lailatin. Yawwa, saboda haka wannan shine, idan mutum ya tashi sai yi wutarin, tunda wancan mustahabbi ne, an so dai ya zama to shine ƙarshen wutarin, ƙarshen sallar ka. To amma tunda kayi wutarin kuma gashi dama ta sami yanzu zaka yi nafila, to kai nafilin kawai, kana gama nafilan ka shikenan, kuma magana ta ce ba a maimaita wuturi. Eh, saboda hadisin la witrani fi laila. Allah ya samu dace.